Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina godiya ga muminai yan uwa masu min sharing a duk lokacin da na bidiyo, ina godiya. A Ashaka, in zaka iya faɗan, ka nemi duk inda kake so da gurin da ya maka, ko masallacin ku na Izala, ka kirawo ni. Wallahi zan zo rushe hadisan nan, kuma ba ɗa da uwa ta yi fa da zai iya kare su. In dai wayannan hadisan ne. Wallahi malaman ka sun kasa bare kai. Kuma gashi baka jin kunyar ƙarya. Magana na ɗauko matar da aka kashe ɗanta a unguwar Romi a Jos, musulma, ɗanta ya je wucewa kasuwa aka kashe shi, na ɗauko ne bayani, musulma, kowa ya ga abin a midiya, 'yan Jos ma sun yi magana, amma sai ka juya maganar ka ce wai na ce ana kashe Kirista. Kana da tunani da hankali kuwa? Sai kai ƙarya dole a da'awarka? Ka faɗi gaskiya mana. A ka yi magana cewa ban fahimci aya ba, haka kawo aya cewa duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Allah bai taɓa cewa duk abin da annabi ya faɗa wahayi ba ne. Dan kai da ka tashi ka ce duk abin da annabi ya faɗa, ba kai taksisi a cikin aya ba, duk abin da annabi ya faɗa. Anya kana da hankali kuwa? Ka san ma me kake faɗi? Ko a littattafan da kake bi sun tabbatar maganganun annabi ba wahayi ba ne. Dan annabi ya yi jira daga Maka zuwa Madina, ya tarar da su suna wani abu kilili, shine haɗa barbara. Annabi ya ce me kuke? Suka ce muna haɗa shine zai yi ‘ya'ya. Annabi ya ce ‘ya'ya nufin Allah ne. Hadisi yana cikin Muslim, hadisin kilili. Annabi ya ce ko buku haɗa ba zai ‘ya'ya. Suka ƙi haɗawa. Ko buku haɗa ba, maganar annabi ce wannan. Kuma suka ƙi haɗawa, kuma ya ƙi yin ‘ya'yan. Suka ce annabi, ka ce kar mu haɗa, ba mu haɗa ba, kuma bai ‘ya'yan bai ce da na gaya muku na ce Allah ya aiko ni. Ba zan wa Allah ƙarya ba, wannan magana ta ce ba ta Allah ba. Kaga shi ma hadisi annabi ya ce akwai magana, akwai magana Allah, kai kuma ka ce duk maganar annabi waye ce. Kana da hankali kuwa? An je yaƙi, annabi ya ce a sa rijiya a gaba za a yi yaƙi. Wani saka cikin sabbai, na manta sunan shi daga ciki, ya ce ya Rasulullahi, wannan uman da ka ba mu wahayi ne daga Allah mu sa rijiya a gaba, ko daga bakinka ne? Annabi ya ce a'a, magana ta ce ba wahayi ba ne. Ya ce to in dai magana ka ce annabi mu sa rijiyar a baya. Annabi ya ce a mai da rijiyar baya, mu mu shiga gaba. Ya nuna ba wahayi ba ne. Annabi ya zauna tsawon lokaci, akwai yarsa da ya aurar da ita da wani kafuri, har aka zo ya kar annabi aka kama shi a cikin ganima, ana fansar yan ganima. Yar annabi da take aurensa wanda shi ba musulmi ba ne, ta turo da abun wuya na Khadija, annabi ya gani. Annabi ya ce to ya za a iya tambayi sahabbai? Suka ce in ka so ka saki mijinta ka riƙe abun wuya, in ka so kuma ka bata abun wuyanta kuma ka sakan mata mijinta. Wannan ba maganar Allah ba ce. Gashi yana tambaye su me yasa Allah bai masa wahayi ba. Ba ka da hankali. Wannan ayar ba ta taɓa cewa maganar annabi wahayi ba ne. Dan Allah yi magana, annabin yi magana ma Allah ya ce a'a, ba wahayi ba ne. Dan annabi ya zauna lokacin da bai san Qur'anin ba, kazalika auhayna ilayka ruhan min amrina ma kunta tadri mal kitabu wal iman walakin ja'alnahu nuran nahdi bihi man nasha'u wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Akwai lokacin da annabi baka san Qur'anin ba, mal kitabu wal iman, baka san alqur'anin ba, bare kai imani da shi, baka san shi ba. Kuma Allah ya annabi qul law sha Allahu ma talawtuhu alaikum wala adrakum bi faqad labistu fikum umran min qabl afala ta'qiluna. Annabi ce ba dan Allah su ba da ban karanta muku wannan Qur'ani ba, da ban muku nuni zuwa gare shi ba. Qad labistu fikum umran, na zauna tsawon lokaci ban ce ku yi ba, kar ku yi. Su ma wa'ancan wahayi ne? Ka gaya mana waye ce wahayi ne, tunda ka ce duka ba taksisi. Na san zaka goce ka ce lokacin da ya zama annabi. To lokacin da ya zama annabi ma yayi abu, Allah ya ce me yasa yayi abin? Afallahu an kalima azinta lahu hatta ya tabayyana laka allazina sadaqu wa ta'lama al-kazibi. Allah ya ce da annabi afallahu anka, Allah ya ma afwa, lima azinta lahu, me yasa kai musu izini? Maganar da annabi ya musu na farko wahayi ce ya musu izini. Allah ya kare annabi wahayi, ya ce me yasa ya ba su izini? Allah ya gwara kan annabi. Maganar da annabi ya ta farko magana ce daga bakinsa, kyautata musu zato ne da annabi yayi, sai ya ba su izini saboda bai san zuciyarsu ba, sai kuma Allah ya mishi wahayi. Wancan magana ce daga bakin annabi, ba Allah bai ce wa mayin ɗiku Allah duk maganar annabi wahayi ba ce. Baka san Qur'ani baka turo malaman ka ba za ka iya faɗan ba. Ka gane da Allah ya ce wa ma yantiqu anil hawa, wannan baka san me Allah yake nufi ba. Bari a warware maka karatun ka ji, ka buɗe kwakwalwarka, dan malaman ka ma ba su da karatun da suka san me Allah yake nufi a gurin. Bari in gaya maka, kafirai ne suke faɗar magana wa qalu asatirul awwalina iktatabaha fa hiya tumla alaihi bukratan wa asila. Suke cewa tatsuniyoyi ne annabi yake rubuta su da safe da yamma.
To Allah zai bar wannan maganar tatsuniyoyi ne ta yaɗu cikin su, tatsuniya annabi yake rubuta? Wa qalu ya ayyuhal ladzina nuzila alaihi dhikru, sai suka ce wa innaka lamajnun, suka ce ya kai wanda aka saka wannan Qur'ani, kai mahaukaci ne. Magana da kake faɗi aljani ya shafi kake wannan magana. Allah ya bar magana? Allah ba zai bari ba. Sai Allah ya ce wan najmi iza hawa, taurari lokacin da suka saraya, ma dhalla sahibukum wa ma gawa, wannan abokin naku bai bata ba, bai halaka ba, wa ma yantiqu anil hawa. Furcin da yake gaya muku na Qur'anin nan wahayi ne daga Allah, ba maganarsa ba. Shi Qur'anin da ke karanta muku, ya zaka gane haza kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi? Allah ce shi Qur'ani shine yake magana da ku da gaskiya. Ka shiga ɗakin ka ji Qur'ani na magana, ai sai ka ruga da gudu. To ya za a yi Qur'ani Allah ce shi yake magana, to ta ina zai magana? Ta bakin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda shi kadai aka sauko da Qur'ani, daga bakinsa za a fara ji, daga baki za a ji. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika, shine ya sauka ma a ƙirjin sa, ba wanda ya sani. Sai Allah ya ayyuhal dan sirkum fa anzur rabbaka fa kabir, ka tashi kai wa'azi kai gargaɗi. To shine Allah yake faɗi. Sai Allah ya ce kuma yantiqu anil hawa, dan ka sani cewa sai ce allamahu, wanda ya sanar da shi wannan nutuku din shine shadidul quwa, shine mala'ika Jibril, mai tsananin ƙarfi ne, zu mirratin fastawa, gogagge ne, ya daidaita, huwa bil ufuqil a'la, yana zuwa ta san sama ne, summa da na fata da Allah, sai ya kuso da annabi, fa kana qaba qausaini aw adana, sai yayi kusa da annabi kamar baka da ƙurgiya kai har ya wuce aka fa ila abdihi ma auha. Abinda Allah yake faɗi wa ma yantiqu, kuma ko a ƙa'idar Larabci man ka bi karatun haka zaka gani wannan wawu din wawu ladafu ne, ma ɗin nan ba munsula bace, ka gane? Ma nafiya ce, ma nafiya ce, afuwa, nafiya ce, ka gane? Ma harafin nafai ne, wannan ma din harafin nafai ne, ka gane? Abinda zaka ma gane ka kai kwakwalwarka, ka gane? Mabniyu la Muhalla lahu min al-i'rabi, ka gane? Sai Allah ce yantiqu mafi ilmu mudari'un ne, shi yasa Allah ce lokacin da yake gaya muku maganar, ba da maganganun da ya faɗa ba, wannan maganar da yake faɗi, wa yake faɗi? Shine annabi. Ina fa'ilin? Ka gane? Ina fa'ilin? Ka gane? Wal fa'ilun damirun mustatirun jawazan taqdiruhu huwa ya rasulullah, shine fa'ilun din, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abinda Allah yake magana kenan. Ba inda Allah ya ce maganar annabi duka wahayi ce, a Allah bai faɗi wannan ba. Qur'ani ne wahayi daga Allah, ba maganganun annabi ba. Akwai magana annabi, akwai wahayi. In ka haifu, kai haifaffe ne, ka sa lokaci ko a masallacin Izala, ku zo dukkan ku ku taru guri ɗaya da kai ka ɗebo su duka ku taru, ka kira ni ni kaɗai. Na rantse da sarkin da ya tsira sammai da ƙasa, zan rushe hadisin nan ba ɗa da uwa ta haifa. A wannan iskar da take kaɗa zai kwaci wannan hadisan, babu shi wallahi. Ɗa da uwa ta haifa da zai kwaci wannan hadisin, wallahi uwa ba ta haife shi ba. Ba dalilin bin sa kwata-kwata a cikin addinin Musulunci. Awalam yakfihim anna anzalna alayka alkitaba yutla alaihim, dama annabi ya ce, Allah ce gaya musu, qul, gaya musu ya rasulullah, gaya wa mutane ya rasulullah, awalam yakfihim, shin bai ishe ku ba, anna anzalna alayka alkitaba yutla alaikum, bayan alqur'anin aka saukar muku kullum ana karanta muku, ku bai ishe ku ba? Ka sa lokaci ko a masallacin ku ko a ina zaka iya kare wa'annan hadisan. Wallahi ba da da uwa ta haifa. Ka gane? Kai ba tsaron tsaya ma muna ne magana da kai ba, amma duk magana sai kai ƙarya, duk magana sai ka juya ta. Ba a da'awa da ƙarya, ba a yin ƙarya. Matar da ne magana kanta musulma ce, aka kashe mata ɗa, ya tafi unguwar Romi ba wajen faɗan nan kasuwa, kowa ya gani, amma ka ce wai na ce ana kashe Kirista sai mun kare. Ka je ka yi karatu. Wannan ba irin wannan da'awa ba ne ka zo ka buɗe shafi ɗaya a Bible ka karanta ka ce wai kaza kaza. Wallahi ina ga yan uwa ku yi masa share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.